Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsawatar game da waƙa a cikin hadisai daban-daban. Ba za mu karanta waɗannan ba, za mu iya karanta hadisan gaba ɗayansu ba. Illa dai babu shakka ya tabbata daga manzon Allah, da kuma daga cikin dalilai an samu fahimtar sahabban Annabi kamar waɗanda muka ƙirga, Abdullahi bin Mas'ud. Abdullahi bin Mas'ud ya ce, "Algina'u yunbitu nifaqa fil qalbi." Waƙa tana tsirar da munafinci a zuciya, kama yunbitul ma'u zar'a, kamar yanda ruwa yake fitar da shuka. Yanda ruwa yake fitar da shuka, haka waƙa take fitar da munafinci, tana tsirar da munafinci a zuciya. Wannan ba mamaki zai ɗan maka wahalar ganewa, amma akwai abu mai sauƙi ai. Zaka ga kana son kiɗa ko? Idan kana son kiɗa, kai kuma baka son mutanen banza, zai yiwu? Ai idan dai kana son kiɗa, sai ka son mutanen banza, saboda shi kiɗa mahaɗa ce ta mutanen banza. Ba yadda za a yi kaso kiɗa ba kaso fasiki ba, ba yanda za a yi kaso kiɗa ba kaso karuwa ba, ba yanda za a yi kaso kiɗa ba kaso kafiri ba. Wato idan ana maganar masoya Allah, masoya manzon Allah, idan ka sa ma kanka son kiɗa, to waɗancan maƙiyan Allah sai sun zama masoya gare ka. To kaga kenan kana son ka haɗa abubuwa guda biyu, ga son Allah da manzo, sannan kuma ga gudun mutanen banza. To kaga kenan rayuwa za ka yi ta ne a munafinci. Munafinci mana, saboda kai harshenka kana son Allah, amma kuma zuciyarka tana son maƙiyin Allah. Don duk mutumin da ya yi la'akari da waƙa ya sani, idan aka ce waɗannan mawaƙa ne, don Allah ka yi adalci, a samu mawaƙa guda 100, ina so ka hitar min na kirki mutum biyu. Akasarinsu za ka samu fasikai ne, mashaya ne, ‘yan ƙwaya ne. Za ka samu mahaɗa ce ta ɓarayi, mahaɗa ta marasa kunya, mahaɗa ce ta shaye-shaye. Saboda haka ko ƙasashen da suka ci gaba, ai an sani, duk inda ka samu mutum ya shahara a kiɗa da waƙa, to ba ka raba shi da koken. Za ka samu yana harka da koken, yana harka da miyagun ƙwayoyi. Don haka ƙarshen rayuwarsa sai ka ga ya zama to ta'asa. Ashe kenan magana da malaman sunna suka mana gaskiya ne. To idan kai mutum kana son Allah da manzo a matsayinka na musulmi, sannan ba ka son makiya Allah, amma fa kana son waƙa, to kaga kenan rayuwar a munafinci ake yi. Harshenka na masoyin Allah, zuciyarka ta makiyin Allah. Shi ne abin da ɗan Mas'udu yake faɗa, sahabin manzon Allah. Kuma gaskiya ne, don mutumin da ya auna bayanin Abdullahi bin Mas'ud ya tabbatar gaskiya ne. Maganarsa ɗin kuma tana a Sunan Kubra na al-Imam al-Baihaqi. Haka nan ta zo cikin, Bin Baz ya yi magana kanta, littafin Majmu'u Fatawa wa Maqalatihi a mujallar na 21, shafi na 133, yana cewa ruwiya marfu'an wal mawqufu huwa al mahfuz. Akwai ma inda ake danganta wannan maganar ga manzon Allah, ana cewa annabi ne ya ce muna waƙa tana tsirar da munafinci. To sannan akwai inda aka ce Abdullahi dan Mas'udu ne ya faɗa, shine sai ya ce wal mawqufu huwa al mahfuzu. Amma cewa Abdullahi dan Mas'udu shi ya faɗa, maganar bata isa ga manzon Allah ba, wannan shine gaskiya. La shakka Abdullahi dan Mas'udu ya faɗa. To ai idan Abdullahi dan Mas'udu ya faɗa, ko da ba a samu daga manzon Allah ba, idan aka ce makusancin manzon Allah ya faɗi magana, to mu masoya manzon Allah sam'an wa ta'atan, muna jin maganar sahabi muna ɗauka. Allah kamar da garkuwa.
Duk mutumin da yake jin kiɗi da waƙa kaga bai zama munafiki ba, to abu ne mai kama da musta. In kau kaga mutum na yawan jin kiɗi da waƙa dare da rana bai zama munafiki ba, to za a zuba ma ƙasa ruwa ba ta fitar da ciyawa ba. Kun gane maganar nan? Kuma tana nan cikin Igasa. Kada wani ya je ya ce tunda uwar shi ta haife bai taba ji ba. To akwai Igasa na nan, aje a bincika a ciki, a duba ɗakin ta, in akwai a ɗauko, ko kai ka ɗauko naka ku buɗe, yana nan a ciki. Ya ce kuma idan saurayi ko budurwa suka lazimci jin kiɗi da waƙa, ko yaushe su ji kiɗi da waƙa, zai wahala ba su yi zina ba. Kuma abin da kiɗi da waƙa zai haifar in ya harbi zuciya, to sai ya haifar da ciwon zina. Kuma har ya ba da misali, ya ce wani daga cikin mawaƙa ya tuba daga waƙa.
Sai ya yi tafiya ya zo wani gari tare da 'ya'yan shi 'yan mata. Sai aka ba shi masauki, sai aka ce yau za a kwana masu wasa, kiɗi da waƙa. Ya ce baya so. Ga an yanke raƙuma, za a sha daɗi, za a yi kaza, za a yi kaza. Ya ce shi baya son fa a mai kiɗi da waƙan nan. In kau sai an masu shi, to sai dai su canza wuri. Sai aka tambaye shi wai me dalili? Ya ce saboda ya taho da yaran shi 'yan mata. Sai aka ce me ya illar? To sai ya ce sun karanta a tarihin shi, shi da ya yi waƙa ya sani duk wanda suka sha giyar waƙa to sai sun sha giyar zina kuma. Ya ce zai wahala. Sai ya ce saboda giyar waƙa tana bugar da mutum fiye da giya wannan mai bugar da mutane. Bari ku ji kuma dalili. Ya ce idan mutum ya sha giya, gayatu ma abin da za ta bugar da shi yana buge shine awa 24. Haka ne ko? In mutum ya sha giya, mafi inda za ta sa ya zauna a buge awa 24. Sai ya ce amma giyar waƙa in ka sha ta tana iya bugar da kai iya rayuwarka. Yanzu nan na dukanmu nan kowa zai iya tunawa da waƙar da ya iya tun yana yaro, kuma har yanzu tana nan bai mance ba. Da wadda aka koya ma a primary, da wadda ka koya a titi wajen yara, da duk in ka ga dama za ka tuno da ita, sai dai ka tuno ba kyau ka ƙi. Ko ba gaske ba ne? To inda shan giya kai fa da ba ka mance da shi ba, da yana nan har yanzu buge. Wannan tunawan da baka mance da ita ba, ka bugu da ita ne. In ta ja ka, da a ce kana ta binta, sai ta ja ka wani wuri. Ko akwai mai musu? Dan Borno, kai ma da taka ko? Yawwa, dan Borno. Dan Borno ya ce shi da baya Hausa ba, shi ba da tashi. Kowa nan in aka zo aka yi mai magana, na gaya maku akwai waƙar da ya iya tun yana yaro kuma har yanzu bai mance ta ba. Kaga ta bugar da mutum. To in ko mutum ya so ta da yawa, dama daga nan ta dinga tafiya da shi, to sai ta kai shi wani wuri. Shi yasa aka ce tana bugarwa. Kuma idan mutum ya ji ta wannan waƙan, in ta soyayya ce ga wanda ya jarabtu da soyayyan, zai manta ya yi abin da bai san ma ya yi su ba, saboda wannan tsabar son waƙar da ya yi ta sa shi ya faɗa cikin wani abu, saboda bai sani ba. Tana bugarwa fiye da yadda giya take bugar da mutane. To shine nan, saboda haka shi yasa aka ce a kiyaye ta. Amma yanzu ku duba fa, za ku ga mutum Allah ya hore mashi mota, yana cikin mota, yana gani ga yana tafiya a mota a kukkulle, wasu kuma suna shan ruwa ko suna shan rana, ruwa na ta bugun su, ruwa na ta bunna, amma shi kuma ba zai iya sa Qur'ani ya ji ciki ba, ya sa shi ya tunani ya gode ma Allah, sai ya sa kiɗi ya ta ji, shine godiyar shi. Kiɗin nan shine aka ce shine Qur'anin shedan, shi ko wancan Qur'anin shine littafin Allah, shi ko wannan na shedan. Sai mutum ya zaɓi na shedan ya bar na Allah. To duk zuciyar da wannan abun yayi kanta a cikinta, to Qur'ani shi fita yake ba wurin, ba sa haɗuwa wuri ɗaya. Da kiɗi da waƙa ba sa haɗuwa da Qur'ani kuma na Allah. Idan kiɗi ya zo da waƙa suka yi yawa a zuciya, to ko Qur'ani na ciki sai ya fita. Idan kuma mutum yana so Qur'ani ya zauna, to sai ya kiyayi kiɗin da waƙa. Wannan shine Uqbatu bin Nafi al-Juhani ya ma 'ya'yansa wasiya sadda zai bar duniya. Ya masa umarni da abu guda uku. Ya ce in kun riƙe shi ba za ku ga matsala ba a duniya kwata-kwata iya rayuwarku. Na farko ya ce masu ku riƙe littafin Allah tabaraka wa ta'ala, ku dinga koyan shi wurin wanda suke iya fahimtar da ku wannan littafin iya rayuwarku. Na biyu ya ce ku kiyayi kiɗi da waƙa, domin ba sa haɗuwa da littafin Allah. In dai za ku ji kiɗi da waƙa, sai ya mantar da ku kuma game da littafin Allah. Na uku, ku kiyayi cin bashi. Ya ce domin in kana yawan cin bashi, da mai dalili da marar dalili, to da daddare za ka kasa bacci, da rana kuma za ka rasa mutunci wurin masu bin ka bashi. Haka waɗannan ka tsare su, kuma ko yanzu ka tsare su ka sha mamaki. Ya fito?